Wato jama'a, ƙasar mamaya ta fusata a daidai lokacin da wani kulli da suka hada na ƙoƙarin amfani da ƙasar Siriya wajen umartar dakarun Siriya, ko kuma ce sojojin Siriya, da ƙoƙarin kutsawa kudancin Labanan da fafatawa da dakarun mai nasara, wato dakarun Hezbollah kenan. A daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta yi wa ƙasar Siriya warning, ta ce za ta kai mata hare-hare har fadar shugaban ƙasa idan ta sake ta yadda ko kuma ma ta karɓi wannan tayin ko kuma ta shiga wajen taimakawa ƙasar mamaya da ƙoƙarin kawo ƙarshen dakarun mai nasara na Labana. To fa yanzu ƙasar mamaya ta fusata, tana kai mugayen hare-hare a wasu ɓangarori na ina na kudancin Labanan da kuma na ƙasar Labanan gabaki ɗaya. A yanzu magana da nake muku, dubun dubatan al'ummar ƙasar Labanan ne suke gudun hijira, suke tsallakawa ƙasashe makota wajen samun mafaka, yanda ƙasar mamaya take ganin cewa ita kaɗai ma za ta iya kuma ba za ta bari ba, daidai lokacin da shirinsu, wato da shirinsu, saboda Jamhuriyar Musulunci ta lalata shiri biyu ne, ko kuma ce shiri uku ne ga ƙasar mamaya. Farko, ƙasar mamaya ta yi amfani da gwamnatin Labanan lokacin da suka haɗa shirin nasu da ko kuma ƙoƙarin yadda za su shiga su kawo ƙarshen dakarun mai nasarar Labanan. Wato ƙasashe ne guda uku. Idan na ce ƙasashe ne guda uku, na farko akwai ƙasar American wanda za ta kawo sojojinta ta jibge a nan cikin Labanan din, a yi amfani da sojojin Labanan wajen daidai lokacin da dakarun a wato sojojin Siriya suka yi ƙoƙarin shigowa, sai kuma na Labanan su taso, sai kuma na ƙasar American din ma su taso wajen taimaka musu wajen kutsawa da amfani da ƙarfi wajen kawo ƙarshen dakarun mai nasara kenan. A inda ƙasar wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta dakatar da Siriya, kuma sun san da cewa idan suka sake suka yi fa, na rantsi da girman Allah, Jamhuriyar Musulunci ba ma wai Siriyan ba, shugaban ƙasar Siriya ma za ta iya ganin bayan shi baki ɗaya. Samun ta ɗau alƙawarin cewa to mulkin da yake gadara an bashi ma, mulkin da yake ganin cewa sun zo sun ɗaura shi da ƙarfi, to ita ba za ta iya kawo ƙarshen mulkin ma, kai ƙarshen ƙasar ma baki ɗaya. Tunda Jamhuriyar Musulunci ta ce idan na tashi kai hare-hare na, ba zan tsaya ga lalata sansanonin sojojinka ba, zan kai hare-hare ne har fadar shugaban ƙasa. To kun ga shi Artemis shi ma kanshi ba zai samu tsira ba. To yanzu hakan sun tsorata, sun ja baki, sun yi shiru. Kuma asalin sojojin Lebanon wanda ake so a haɗa kai da su wajen da sojojin American wajen taimakawa ƙasar mamaya da kutsawa, su ma wannan gargaɗin da Jamhuriyar Musulunci ta yi musu, su ma sun tabbatar da cewa abun ba zai rabu da su ba. Idan dakarun musulunci, wato na Lebanon, suka tashi, to daga cikin sojojin Lebanon din ma za ta iya fashewa wajen yaudarar sojojin ƙasar American da kawo ƙarshen su gabaki ɗaya, ba za su iya ba. To yanzu ƙasar mamaya tana nan tana kai mugayen hare-hare wato kudancin Lebanon da wasu ɓangarorin da Jamhuriyar Musulunci ta ce idan aka kai wannan hari, aka kai hari wannan gurin, za ta mai da martani. Tana kai mugayen hare-hare wanda har ta kai ta kawo al'ummar Lebanon suna ficewa daga gidajensu suna tsallakawa makota. Amma Jamhuriyar Musulunci, wato da sauran dakarunmu, sun ja baki sun yi shiru. Wato ɗaurin talala aka yi wa ƙasar mamaya ta ci gaba da kai hare-hare ɗin. Idan aka juyo ta don wannan karan, zamu iya cewa a cikin 'yan kwanakin nan ko 'yan awannin nan, abinda ba zai wuce kwana ɗaya kwana biyu ba, za ku ga wani mugayen hare-haren da za a kai wa ƙasar mamaya, wanda ƙasar America tana kallo ba za ta iya taimaka mata ba, ƙasashen Larabawa suna kallo ba za su iya taimaka mata ba. An mata wani ɗaurin talalan wanda idan aka fara dukanta, na rantse da girman Allah, sai ta nemi taimakon duniya ba mai dafa mata, musamman yadda take kai mugayen hare-haren nan don ta fusata ƙasar, ta fusata Jamhuriyar Musulunci ta kai mata hari, ita kuma ƙasar American ta taimaka wajen kare ta, wanda sun san da su kan sun san da cewa a yanzu, a matakin da ake ciki a yanzu, ƙasar American ba za ta iya kare kanta ba ma, barantana kuma ta kare ƙasar mamaya. Yanzu kuma a kadamin da ake ciki, Jamhuriyar Musulunci za ta iya kai hare-harenta inda take so, a inda ta ga dama, a gurin da ta ga dama, da kuma taimakawa dakarunta wajen ƙoƙarin kutsawa su karasa aikin mi su shiga ƙasar mamaya su karasa aikin a lokacin da suka ga dama, saboda duk hannayen da ake tunanin cewa za su zama barazana ko kuma za su yi gate, an riga an rufe su. A yanzu dai mu addu'an da muke yi, jira muke yi jamhuriyar, wato ƙasar Siriya ta gwada jarrabawa ko kuma ta shiga ta ga yadda za a yi mata fatattaka, yadda dakaru za su zo su shiga ta Siriyan ma su tsallako su shigo Labanan din wajen kurmushe ƙasar mamaya. Idan kuma ba haka ba, iya ƙasar mamaya kadai, wato iya Jamhuriyar Musulunci da dakarun mai nasara za su yi fatattakar da suka daɗe ba su yi ta ba wajen yadda suke ganin cewa a ƙasar mamaya tana kai mugayen hare-hare, wanda muna tunanin cewa tsakanin yau da gobe ko kuma zuwa anjima, Jamhuriyar Musulunci za ta kai wani mugayen hare-hare ƙasar mamaya da kuma taimakawa A daidai lokacin da take kai wannan harin kuma, dakarun mai nasara za su fito da ƙarfinsu wajen ƙunƙurin kutsawa da kawo ƙarshen ƙasar mamaya. A wannan karan dai babu madadi, insha Allah ƙasar mamaya ƙarshen ta ya riga ya zo, musamman yadda ta taro matin da ba ta da wanda za su kare ta, ba ta da masu taimaka mata, a daidai lokacin da take ganin cewa gwara ta fasa uban kowa ma ya kore. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a
Kai fa, Iran fa ta fara wannan operation nata ɗin nan inda take ɓaɓɓako duk wani jami'in Mossad da ke cikin faɗin Iran gabaki ɗaya ko ina, duk wani jami'in Mossad ɗan leƙen asiri da yake ba wa 'yan ƙasa cin hanci ana tada tarzoma a cikin gari. Yau Ubangiji ya tona asirinsu wanda kuke gani.
Ku duba ga yadda 'yan majalisar dokokin ƙasar Isra'ila suke wa Benjamin Netanyahu ihu. Kwanaki na bidiyo na ce a ƙasar Isra'ila ma akwai waɗanda ba su goyon bayan wannan shirman yaƙin na Benjamin Netanyahu. Jama'a, babu mai goyon bayan yaƙi a ƙasar shi sai dolo wanda bai san me yake yi ba. Domin wallahi in aka ce muku ƙasa tana yaƙi, a kowane lokaci ƙasar nan tana iya durƙushewa. A kowane lokaci. Ku duba 'yan majalisar dokokin ƙasar Isra'ila ɓangaren adawa yadda suke Benjamin Netanyahu ihu. Dolen shi ya tashi ya fita daga gurin. Dolen shi.